Taru ne.
Mim zalikal kitabu la raiba fihi.
Ma'ana wa'annan haruffa guda uku, Allah tabaraka wa ta'ala ya yi rantsuwa da kanshi, ya yi rantsuwa da Jibrilu, ya yi rantsuwa da Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad. Ya rantsuwa da kanshi, sannan ya rantsuwa da Annabi Muhammad.
Sallallahu
Ya ce zalikal kitab, wannan littahi.
Ya ce zalikal kitabu, wannan littafi.
Babu kokonto a cikin shi ko kaɗan.
Babu kokonto cikin shi ko kaɗan, ma'ana Alƙur'ani.
Duk abin da ka gani cikin shi daga wurin Allah ne.
Duk abin da ka gani cikin shi daga wurin Allah ne, ba kokonto.
Kuma Alƙur'ani shine rayuwar duniya, shine rayuwar lahira.
Alƙur'ani kuma shine rayuwar duniya, shine rayuwar lahira.
Duk wanda ya same shi ya samu duniya, ya samu lahira.
Duk wanda ya same shi ya samu duniya, ya samu lahira.
Wanda ya rasa shi ya rasa duniya, ya rasa lahira.
Duk wanda ya rasa Alƙur'ani kuma ya rasa duniya, ya rasa lahira.
To saboda haka ku da kuka karance wannan Alƙur'ani, abin da ake so kullum ku ta maimaita shi.
Ku da kuka samu wannan Alƙur'ani, nasiha gare ku shine kullum ku ta karanta shi.
Kullum a buɗe a karanta.
Kullum a buɗe a karanta.
To idan ana karantawa za a ƙara sanin iya karatu.
Idan ana karantawa za a ƙara iya karatun shi.
Sannan in ku ga malaman ku, ku girmama su.
Sannan an ga malamai a girmama su.
A mutunta su.
A mutunta su.
Idan aka girmama na gaba to ana samun daraja.
In aka girmama na gaba ana samun albarka.
A cikin Alƙur'ani a wata aya ta ce ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan.
A cikin Alƙur'ani ana cewa ta'awanu alal birri wat taqwa.
Wa ana ku taimaki junanku bisa ga alkhairi da kuma kyakkyawan aiki.
Ma'ana ku taimaki junanku bisa ga alkhairi da kuma kyakkyawan aiki.
Shehu mu Shehu Malam Gambo yana fasara muna wannan aya.
Shehu mu Shehu Malam Gambo yana fassara wannan aya.
Yake cewa abin da ake nufi da wannan wurin.
Ma'ana abin da ake nufi da wannan aya.
Idan yaro yana tahiya yana tahiya ya gamu da dattijo gaban shi.
Idan yaro yana tafiya yana tafiya ya gamu da dattijo a gaban shi.
To ya ma dattijon nan kyakkyawan zato.
Ya yi ma dattijon nan kyakkyawan zato.
Ya ce wanga bawan Allah ya rayu ga ya har ya tsufa cikin addinin musulunci, Allah sa ni ma in zama irin shi in rayu cikin addinin musulunci har in tsufa.
Ya yi raja'i na cewa shi ma yadda wannan bawan Allah ya rayu ya yi shekaru masu yawa a cikin addinin musulunci, ni ma Allah ya sa in yi haka.
Shi kuma dattijo in yana tahiya ya gamu da yaro.
Shi kuma idan dattijo yana tafiya ya gamu da yaro.
In ya dube shi.
In ya dubi yaron.
Ya ce a wanga bawan Allah gashi yaro.
Wanga bawan Allah gashi yaro.
Gashi bai girma bale a rubuta mai zunubai da yawa.
Ga bai girma bale a rubuta mai zunubai.
Ni gani na girma na tsufa, kila na tara ma kaina zunubai da yawa.
Ni ga na girma kila na tara ma kaina zunubai da
Kaga ya ma shi dattijo ya ma yaro kyakkyawan zato.
Shi dattijon ya ma yaron kyakkyawan zato.
Shi kuma yaro ya ma dattijo kyakkyawan zato.
Kuma yaro ya ma dattijo kyakkyawan zato.
To haka ake so musulmi su kasance da 'yan uwansu.
Haka ake so musulmi su kasance da Ku taimaki junanku akan kyakkyawan aiki Da tsoron Allah.
Shine ku taimaki junanku akan kyakkyawan aiki da tsoron Allah. Kada ku taimaki junanku bisa ga sabon Allah.
Kada ku taimaki junanku bisa ga
Saboda haka Allah ya ba mu ikon haka.
Allah ya ba mu ikon yin haka.
Da yake jama'a na cikin uzuri.
Da yake jama'a suna cikin uzuri.
An ce hiyayyen magana wadda ta shirya.
An ce hiyayyen magana ita ce wadda ta shirya.
Ko da ko ƴar kaɗan ce.
Ko da ƴar kaɗan ce.
To Suleiman, Allah ya ƙara ma wuri albarka.
Allah ya ƙara ma wuri albarka.
Za mu taƙaita a nan.
Za a taƙaita a Saboda a ci gaba da addu'a.
Saboda a ci gaba da addu'a. Allah ya tabbata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Alaikum wa rahmatullahi.